نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 28 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na Sahih Bukhari da muke gabatarwa a nan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar gadon Kaya, Kano, Najeriya, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi a kitabun tafsir, tafsir suratul Jumu'a. Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim, suratul Jumu'a. Ita suratul Jumu'a a sura ce madaniya, yar Madina ce, a Madina aka saukar da ita, tana da ayoyi 11. Malam ya ce wa qara'a Umar famdu ila zikrillah. Akwai fas'au ila zikrillah wa zarul bay'a. To amma shi Umar a kira'arsa yana karanta famdu maimakon fas'au ila zikrillah, duk ma'anar guda ɗaya ne. Sai wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul Hakim. Kalmar fas'au ila zikrillah ko famdu ila zikrillah da kira'ar Umar tana nufin ku tafi zuwa ga ambaton Allah, shine sallar Juma'a. Ku bar duk abin da kuke yi ranar Juma'a, in lokacin sallah yayi ku tafi, ku yi gaggawa ku tafi zuwa wannan babban rabo. To sai Allah ya ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul Hakim. Ana bayani ne akan akwai wasu mutane da su ma Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikinsu. Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikinsu, ai bu'itha fi akhirina min al-ummiyina, an turo shi a cikin al'umma ta ƙarshe. Annabi bai haɗu da su ba, amma dai shi malamin su ne mai karantar da su. Lamma yalhaqu bihim din zai iya zamantowa sifa ne na akharina din, ko kuma akharina zai zama mansub ne atfan ala damiri al mansub, wato sifa ne ko mansub ne, za a ce yana da nasaba ne, amma in an yi atafi akan lamiri wanda yake shi ma mansub fi faɗinsa a cikin faɗin Allah din wa akharina minhum din. To me ma'anar take nufi? Manzon Allah yana karantar da wasu mutanen cikin al'ummar sallan ma yalhaqu bihim, bai haɗu da su ba amma ya karantar da su, amma za su haɗu da shi daga baya. Duk wanda ya koyi shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama har zuwa ƙarshen zamani, annabi malaminsa ne bil quwwa, annabi malaminsa ne, annabi ne ya karantar da shi, duk almajiran annabi ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ne ai asalin wannan babban alheri na addinin musulunci da duk abin da yake ɗauke da shi. قال حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله قال حدثني سليمان بن بلال عن ثور عن أبي الغيث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم فأنزلت عليه سورة الجمعة وآخرين منهم لما يلحقوا بهم. قال قلت من هم يا رسول الله؟
فلم يراجعه حتى سأل ثلاثا. وفينا سلمان الفارسي، وضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده على سلمان ثم قال: لو كان الإيمان عند الثريا لناله رجال أو رجل من هؤلاء. يجي حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله. عبد العزيز ابن عبد الله شيني الأويسي، shi kuma ya ce haddathana Sulaiman bin Bilal, shine malaminsa, shi kuma at-Taymi maulahu Sulaiman bin Bilal at-Taymi, daga Saur, ana ce da shi al-Hayawan. Al-Hayawan ismu Saur ne, ai Saur asali suna ne na dabba, amma kuma ana ce da shi Saur. Shine Ibnu Zaid ad-Dili, daga Abil Ghais, shine Salim Maula Abdullahi ibn Mutiya, daga Abi Huraira yana ba da labari ya ce wata muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya saukan masa da suratul Juma'a. Abu Huraira ya ce tare da annabi suke, Allah ya saukan wa da manzon Allah suratul Juma'a, suna tare da annabi, shi Abu Huraira shi a gabansa aka yi. A riwayar Muslim ya ce annabi ya karanta musu wannan aya, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Akwai wasu mutanen da annabi bai gamu da su ba, su ma ɗin 'yan al'ummarsa ne, kaga mu da ba mu gamu da shi ba, amma dai yana karantar da mu, kuma yanzu ma muna koyan abin da yake koya mana. Sai mai riwaya ya ce su waye ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi bai ba shi amsa ba. Daman wani lokacin idan an tambayi annabi, wani lokacin sai ya shiru, bai zai ce komai ba, ko dai an yi mai tambayar ba a lokacin da ya dace ba, ko kuma Allah bai ba shi damar ya ba da amsa ba, tunda ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai maida masa da amsa ba, sai da ya tambaye shi sau uku. To kuma annabi yana da wata ɗabi'a, wani lokacin ka tambaye shi abu sai ya baka amsa wani abu daban, ya juyar da hankalinka can don ya nuna maka ga wani abu da ya fi wannan muhimmanci, ko kuma wata hikima ta annabta da Allah yake ba shi sallallahu alaihi wasallam. Wa fina Salman al-Farisi. Abu Hurairah ya ce a cikin mu akwai Salman al-Farisi. Annabi ya ɗora hannunsa akan Salman sai ya ce law kana al-imanu inda Surayya, da a ce imani ya kai nisan wani tauraro da ake ce da shi Surayya. Asalin sunan Surayya sunan tauraruwa ne, shi ne za ka ji mutanen sai mutum ya sa wa ‘yarsa Surayya, kuma ba Surayya ba ne, ba sin ba ne, sa ne, Surayya, sa sa Surayya. To mutum ya sa wa ɗansa sunan tauraro, kaga ai ya kamata dai mutum ya rinka binciken sunan naki da zai rinka sa wa 'ya'yansa. Kawai da mutum ya ji suna kawai ya burge shi, sai ya makala. Wani ya kira ni wai yana tambayan wai da Allah malam menene ma'anar sunan Marakisiya? Na ce wallahi ban sani ba. Bari dai in daina ambatan sunan, kada a kira sunan dattijuwar wani, amma dai ana akwai kurakurai da mutane suke wajen saka suna. Ku rinka tambayan malamai menene asalin sunan kaza. Wallahi wasu dan dai ba a fassarawa ne, sunan dabbobi fa ake samu su. Allah ya rufa shi. Da imani zai kai nisansa wajen Surayya, lanalahu rijalun aw rajulun min haula'i, da sai wani ko wasu mazaje cikin waɗannan wa akharina minhum din, ana nufin alfurs, Farisawa kenan, Saboda ya nuna Salman, ya taɓa Salman, da sai sun kai wajensa sun iso wannan imani ɗin. Wannan shakka ɗin rijal aw rajul ɗin daga Suleiman bin Bilal ne, a shi mai riwaya ɗin. A wata riwaya ta Abu Nu'aym aka ce biriqati qulubihim, saboda taushin zuciyarsu. Yattabi'una sunnati wa yaksiruna salata, yuksiruna salata alayya. Annabi ya ce za su yi ta bin sunnata kuma za su yi ta yawan ta yi mini salati. Ya ba da albishir za a samu al'ummar da za su a bayan shi masu ƙarfin imani, za su bi sunnarsa kuma za su yawaita yi masa salati sallallahu alaihi wa sallam. Imam al-Qurtubi ya ce tab ai wa qad zahara dhalika fil ayani fa innahu zahara fihim ad-din. Ai ya bayyana, addini ya bayyana a cikin waɗannan mutane, kuma samuwar addinin a cikinsu dalili ne na abin da manzon Allah ya faɗa, kuma gaskiya ne abin da annabi ya zo da shi. Da manzon Allah ma yantiqu anil hawa. قال حدثنا عبد الله ابن عبد الوهاب قال حدثنا عبد العزيز أخبرني ثور عن أبي الغيث عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم لنا له رجال من هؤلاء. Cikatun dai wannan wato hadisin ne, da imani nisansa ya kai tauraruwan Surayya da take can sama. Masana ilimin taurari sun santa, za su iya nuna ta ma in dare a ce wannan tauraruwa ta kaza sunanta Surayya. To in imani ya kai can, wasu sai sun same shi. Wannan hadisin yana nuna mana cewa aiki da Allah yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aiki ne general, aiki am, addinin sa addini ne mai faɗi ila jami'in nas, zuwa ga mutane gabaki ɗayansu na duniya, kuma da awarsa ta shafi kowa da kowa. Shi yasa manzo Allah ya ta rubuta wasiƙu zuwa sarkin Farisawa, sarkin Romawa, cikin al'ummomi, yana kiransu ya zuwa ga bin abin da shi annabin ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallam. A wata riwayar ta Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi ya ce inna fi aslabi aslabi rijali rijal wa nisa min ummati yadkhuluna al-jannata bighairi hisab. Sai karanta wa akharina minhum lamma yalaqu bihim. A cikin tsatson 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 wasu mazaje a cikin wannan al'umma ta ba, kaga ma'ana bai haɗu da su ba, lamma yalhaqu bihim, ya ce kuma za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Babu wa idza ra'aw tijaratan. A cikin surar Allah ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. قال حدثني حفص بن عمر قال حدثنا خالد بن عبد الله قال حدثنا حسين عن سالم بن أبي الجعد عن أبي سفيان عن جابر بن عبد الله قال أقبلت إير يوم الجمعة ونحن مع النبي صلى الله عليه وسلم فصار الناس إلا 12 رجلا فأنزل الله وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. حفص ابن عمر الحوضي مالم إمام البخاري daga malamin sa Khalid ibn Abdullah shine At-Tahan Al-Wasiti, daga Hussein. Hussein kamar yadda na sha gaya muku a cikin sunan nake akwai Husainu, Hassan da Husainu na sinin ɗinmu da muka saba. Akwai kuma Hussein bisat, akwai Hussein, akwai Hussein. To amma mu yawanci Husainu ɗin na Hassan da Husainu ake sawa, ba a fiye sa wannan Hussein bisat ba. Da wahala ka ji wani ana kiransa ana cewa Hussein. To amma dai ilimi ne ya kamata mu sani, shine Hussein ibn Abdurrahman. Eh, ba lalle ba, tunda ba a makharijin huruf, ba a tajwidi a cikin sunan da kin ba za a iya fahimta ba.
Amma dai wanda ya ga zai iya sa wa ɗansa zai iya yi, kuma ya rinka kiransa da wannan lafazin. Daga Salim ibn Abil Ja'ad, daga Abi Sufyan shine Talha ibn Nafi. Anan wannan Abu Sufyan baya cikin sharadin Imam Bukhari, amma Bukhari ya kawo shi ne yana haɗe da shi Salim, da haka ya dogara da riwayar Salimu ne ba daga riwayar Abu Sufyan ɗin ba. Kun ga an ce daga Salim ibn Abil Ja'ad ko sai ce wa an Abi Sufyan. To Bukhari yana da ka'ida dangane da malaman da yake riwaya daga gare su. Idan ya gama amintuwa da kai ba sai ya yi atafi ya haɗa ka da wani ba. To shine hikimar wa'an da ya ƙara da wani. Kaga mutum biyu ya kawo. Da haka bai dogara da Abi Sufyan ba, dan wannan Abi Sufyan Talha ibn Nafi' ba ya cikin rijalul Bukhari. Ɗaliban ilimi za su fahimci haka. Daga Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ce aqbaltu ko aqbalat kai irun yawmul juma'a. Ir ana nufin raƙuma ne da suke ɗauke da kayan abinci suka taho wata rana ranar juma'a. Nawaye wannan raƙuman? Tarin raƙuma ne na 'yan kasuwa sun ɗauko kayan abinci sun shigo garin Madina. Na Dihiya ibn Khalifa al-Kalbi ne kafin ya musulunta. Dihiya ibn Khalifa al-Kalbi, wannan sahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gana Jibrilu da sifarsa. Jibrilu yana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama da sifar wannan Dihiya ibn Khalifa al-Kalbi. Mutum ne mai kyakkyawan halitta da sifa mai kyau. In dai Jibrilu ya zo da sifar mutum wurin Annabi, to da sifan wannan sahabi ne shi Dihiya ibn Khalifata al-Kalbi. To sun ɗebo kayayyaki ranar Juma'a. Sahabbai suka ce muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A riwayar Imam Ahmad aka ce a lokacin manzon Allah ya hau mumbari yana huɗuba ne. Kawai mutane da suka ji labarin ga kaya sun so, ga raƙuma da kayan abinci, kuma ana cikin buƙata, duk sai suka fita suka tafi. Aka bar Annabi yana ta huɗuba. Ina so ku gane alaƙar ɗan adam da abin da zai ci, ƙarfin alaƙar ɗan adam da abinci. Yunwa tana da illa sosai a rayuwar ɗan adam, kuma ita in ta zo to rufe idon mutum take, baya ganin komai sai abin da zai magance ita yunwar. Gashi ana ta huɗuba, ana jan ayoyi, ana ta bayani, kuskus labari ya zo ga fa kayan abinci ya sauka, ba fa sadaka za a ba su ba, na sayarwa ne. Sai sulub wancan ya fita, sulub wancan ya fita, duk suka watse. Mutum 12 ne kawai suka saura a gaban Annabi. Manzo Allah bai daina huɗu ba, bai ci gaba da huɗubansa. Me ya fidda su? Neman abinci. Wataƙila suna ganin cewa za su je su siyo abincin su dawo su tarar da Annabi yana ta huɗubarsa. Wataƙila suna ganin idan suka zauna ba su fita ba kar abincin ya zo ya ƙare. Da haka dole sai an yi wa mutane uzuri da wasu larurori da kagin da ya a rayuwarsu. Sai Allah ya saukar da wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha. Idan sun ga kasuwanci ko wani wargi sai su tafi. An gane ko? A su tafi su watsi. Infaddu ilaiha. Ma'ana ana faɗin cewa cikin ɗabi'ar mutane wani lokacin harkar kuɗi, harkar kasuwa takan iya sa mutum ya bar da'awa, ya bar wurin wa'azi, ya bar wurin karantarwa. Wasa ma, ya halarci wurin wasa yakan sa ya bar wurin da'awa ko wajen karantarwa.
Kaga nan ai yayi i'adar damirin akan at-tijara banda lahu, saboda shine aham fi sabab, shine wato tijara din shine mafi girman sababin da suka watse suka bar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace dabi'a su ne idza ra'aw tijaratan in faddu ilaiha, ko kuma idza ra'aw lahwan in faddu ilaihi, shi ma aka share ɗaya lidilalatil mazkuri alaihi kenan. Wa tarakuka qa'ima, wannan jumla ce haliya na fa'il in faddu din. Wannan yana nuna mana lalle Annabi ya fuskanci wannan yanayi, yana karantarwa, yana huduba, sun watse sun tafi. Kuma dai a haka dai aka yi sallar juma'ar da huduba da mutum 12. Daga nan malaman fiqh suka ce juma'a tana halatta a garin da ko da mutanen garin ba su wuce mutum 12 ba, ya halatta su haɗu su gina masallacin juma'a su 12n nan su yi ta sallar juma'a su. Me dalili? Suka ce ga Annabi ya yi huɗuba wa mutum 12 kuma an yi sallah. Mun gane fiqhun? Da bai halatta a yi juma'a da iya mutum 12 ba, to ai da Annabi zai ci gaba da huɗu ba, zai ce a ai juma'a yau ba za ta yi ba, duk an watse an tafi. Kenan mafi ƙarancin adadin jama'ar da za a ƙulla sallar juma'a da su shine mutum 12, kasu yi ƙasa da mutum 12. To kaga wannan ɗin abin da suka yi laifi ne, dan Allah ya zarga idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Sun watse sun tafi siyan kayan abinci, ko dan su ci ko dan su yi siye da siyarwa su zuba a shagunansu su samu kuɗi. Allah ya ce ka gaya musu a wajen abin da yake wajen Allah, ma inda Allah khairun min al-lahwi wa min at-tijarati. Da za su karɓi abin da yake wajen Allah, da shi ne yafi alheri a gare su fiye da wasa, fiye da kuma neman kuɗi. Shine daga nan aka ce ɗan kasuwa da suke ƙin rufe shagonsu su tafi sallar juma'a suna aikata laifi. Kamata ya duk juma'a a rufe shago a je a halarci sallar juma'a. Ƙarfin juma'a ta kai a rufe kasuwa kirif. Amma ka je ka duba kasuwanninmu, shin ana rufe su in za a tafi juma'a? Shin shagunanmu, 'yan kasuwanmu suna rufe shago su tafi juma'a? Amma Allah ce kul, gaya musu, ma inda Allah, abin da za su samu a wajen Allah a juma'an nan da hudubar juma'an nan, khairun min al-lahwi wa min at-tijarati, shi yafi alheri da wasa da za su tafi ko kuma kasuwanci da za su je nema. Kamar 'yan wasa da suka kisa halarci sallar juma'a suka je suka halarci wasa, ko kuma 'yan kasuwa da suka ƙi zuwa juma'a suka halarci kasuwancinsu. Wanda inda akwai hukuma ta shari'a, duk ran juma'a in lokacin sallah idan a rufe kowa ya je sallah. Amma yanzu tunda akwai arna a kasuwar, wani ma zai fake ya bi layin arna shi ma ya zaman sa. In taƙaice maka zance dan uwana, akwai fa waɗanda ba sa zuwa juma'ar. Masu ƙoƙari, shi Alhaji zai fita ya je juma'a, amma zai bar yaransa su ba za su je juma'a ba. Maimakon ya ce da ku da ni mu rufe shagon mu je mu yi juma'a mu dawo, a'a, saboda kada a yi losing ciniki, kada ya tafi juma'a 'yan kasuwa sun zo sayayyan kaya ya rasa ciniki. Da haka ya yadda shi ya tafi juma'a ya bar yara a shagon suna kula da shagon saboda neman duniya. Wasu kuma suna 'yan dabaru irin nasu, suma ba laifi, sai a yi dabara. Alhaji, kai ka tafi masallacin can na Ahlus Sunna masu yi da wuri 'yan ƙarfe 1, sai ya maza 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 sai ya dawo. Idan ya dawo, shi yasa da zarar an wuce ƙarfe 1 to zai zage zage, saboda yana so ya koma kasuwa, ɗansa ko yaron sai ya fito shi kuma ya je ta ƙarfe 2 ko ya je ta 1:30. Da haka shi yana ganin an ɓata masa lokaci.
Kun fahimci wannan? To ai wannan ya ma yi ƙoƙari ai, tunda ya raba gida biyu. Ni zan je na ƙarfe 1, kai ka je na ƙarfe 2. Ai yayi ƙoƙari ai. Haka ne ko? To da wanda bai je ba fa. To ba wannan ba, wannan ma suna da kasuwa ka ce da dan uzuri suka makale. Akwai yau Allah ya kawo mu lokaci na fitina, samari matasa a cikin unguwanni suna zaune ana sallar juma'a ba sa fita, ba sa zuwa. Ko mai shagon unguwa za ka shagonsa a buɗe, kana tafiya juma'a a buɗe, kuma ka dawo daga juma'ar ka tarar da shagon a buɗe. Bai ce ba. Saboda me? Yo ai babu wata hukuma ne da za ta kama su me yasa ba su je ba. To amma dai Allah ya ce a gaya muku, qul ma inda Allahi khairun min Allah wa min tijarati wallahu khairur raziqin. Kuma ita ce aya ta ƙarshe a cikin suratul Juma'a. Da haka ku mutunta sallar Juma'a, ku je sallar Juma'a ku halatta. Shi yasa Imam Bukhari iya wannan hadisin kadai ya kawo a cikin wannan sura dan ya mana bayani akan muhimmancin halaccin Juma'a, tunda saboda darajar Juma'ar aka sa wa surar ma sunan suratul Juma'a. Kaga ai ya ishe ka bayani. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul munafiqina. Babu qawlihi ta'ala idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, har zuwa lakadibun. Suratul munafiqin ita ma yar Madina ce, ita ma tana da aya 11, tana da ayoyi guda 11. Yace idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai suka zo maka za su ce mun shaida kai manzon Allah ne, mun shaida wallahi kai manzon Allah ne. Ku ji wannan, nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida wallahi kai manzon Allah ne. Amma fa kar ka manta munafikai ne, ƙarya suke. Wannan abin da yake nunawa rantsuwa a wajen munafiki ba wani abu ba ne. Yanzu munafiki zai iya kallon ka akan abin da ba haka bai ce wallahi tallahi kaza ne, amma kuma fa ƙarya yake. Shi yasa suka ce alamar munafiki rantsuwa akan ƙarya, alamar munafiki rantsuwa akan ƙarya. Duk wanda zai rantse akan ƙarya, to wannan mutumin yana da alama cikakkiya ta munafiki. Suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka nuna shi suka ce wallahi wallahi mun shaida kai manzon Allah ne. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Allah ya san kai manzansa ne, ko su rantse ko ba su rantse ba. Amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Kamar yadda suka ce sun shaida kai annabi ne, to ana gaya musu kuma Allah ya shaida su kuma makareta ne. Dan munafiki bai yadda da manzancin annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bai yadda ba. Munafiki bai yadda da manzancin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu ya'lamu kai innaka la rasulu. Allah ya sani kai manzansa ne, kuma faɗin su da suka ce sun shaida sun yi rantsuwa bai zai kare ka da komai ba. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Wato abin da ake nufi da alkalib a larabci shine wato adamu mutabaqatil khabar li'tiqadil mukhbiri. Mutum ya ba da labarin abin da bai dace da abin da ke cikin zuciyarsa ba. Ka wani ina ƙaunar ka wallahi, har da ƙara wallahi. Kaga ya faɗa a baki ko? To kuma a cikin zuciyarsa inda yau za a ce ka mutu sai ya yi sadakar gumba da ƙosai saboda baya son ka. Kaga wannan ƙarya ce. To halin munafiki shi.
Kullum munafiki ba abin da yake cikin zuciyarsa yake gaya maka ba. Ina wannan bayanin ne don ka sani kai idan kana da wannan halin, kai in kana da wannan ɗabi'a, ka ƙullaci wani abu a zuciyarka kuma kana gaya wa wani saɓanin abin da ke cikin zuciyarka kai a kansa, to lalle kana yankan wa kanka tikiti na munafurci. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Munafikai suna ƙarƙashin ƙasan wutar jahannama. Allah ya ce ba za ka samu mai taimaka musu ba. To sai dai ya halatta don jin tsoron sharrin mutum da jin tsoron fitinar mutum, a yi a ina gajiya, lafiya lafiya, a samu a rabu da shi lafiya. Wani annabi ma ya yi don jin tsoron fitinar mutum, don jin tsoron bala'in mutum da kaidinsa, ka sake masa fuska, ka nuna masa, ka ɓoye gabar da ƙiyayyar da kake masa. Amma wai ku zauna da mutum kullum kana nuna kana yi da shi kuma kana faskare shi a gefe, to duk wanda ya fahimci dan uwansa yana masa wannan, har abada bai zai so ka ba kuma bai zai kaunace ka ba. Ku riƙe wannan, siyasa ce ta zamantakewa. In ba ka yi da mutum kawai ba ka yi da shi. Wani yake ga abokin sai ce, a kai ka san ni ba na ra'ayin ka ai, kar ka bata kanka lokaci, ka san ni da kai muna da saɓani. Kaga wannan ya fita. Amma mutum ya zo ya nuna maka shi naka ne kuma ya yaƙe ka, da ma zai nuna shi naka ne ya shiru da sauƙi, a'a shi naka ne kuma ya zo ya faɗa da kai a gefe kuma ya kulla maka sharri. To haka fa wannan munafikai suka yi wa annabi Muhammad. To yau kuma haka ake. Rimi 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 kuna tare, idan ya koma gefe kuma sai ya fuskare ka, nema yake kwantar da kai. Wannan muguwar ɗabi'a ce ta munafukai. Dan wa annabi suka fara yi wa, nashhadu innaka la rasulullah, amhali a zuciyarsu ba haka abin yake ba. To shine Allah su ma ya maida musu martani da irin abin da suka faɗa cewa innaka la rasulullah din bai yi mutabaka da i'tiqadin su ba, ko da yake a zahiri sun faɗa. Abdullahi dan Ubay dan Salul, shugaban munafukai, zuwa yake ranar Juma'a malam, shi fa wannan a cikin munafukai shine ra'is, shine shugaba na kwata-kwata gaba ɗaya. Sai ya zo ran Juma'a kafin annabi ya hau munbari, sai ya ce wa mutane, wannan bawan Allah ku so shi, ku ƙaunace shi, ku bi shi, ku yi imani da shi, shine Muhammadu manzon Allah ne, shine kaza, shine kaza. Amma ana gama sallah zai tafi Madina ya nemi Yahudawa, ya nemi kafirai, a je a yi mitin ya za a karya annabi. Kaga da warar da yi, ya yi iktisabin jumhur, wato ya yi amfani da damar mutane sun gane cewa shi ai masoyin annabi ne. Don haka kar ma wani ya yi tunanin cewa da shi za a haɗa kai a cutar da annabi. Kaga mutane duk za su ɗauka mutumin kirki ne, ba mamaki ma a zo sallah su ce bismillah. Amma in ya koma gefe, da su ake haɗa bakin a yaƙi addinin musulunci, a yaƙi manzon Allah. In kafirai suna so su cutar da manzon Allah, shi ake nema. Amma yana sahun gaba. Malam, duk wanda bai gane munafiki ba a cikin rayuwarsa ta addini zai sha wahala. Kai a rayuwarka ta duniya ma in baka gane wani munafiki ba ne zai wahal da kai. So duk wanda ka auna shi a sikelin kaga ya hau daidai, kai a wajenka kana ganin munafiki ne, to sai ka bi a hankali da shi. Dan munafiki iya zaune a nan zai iya ƙone unguwar nan gaba ɗaya, ya bunka mata wuta, kuma shine na farkon da zai zo ya yi wa mai unguwa jaje. Wallahi ashe abin da ya faru kenan, kaza kaza kaza. Ai munafiki bai yi ba, ai bai yi ba.
Da haka da manyanmu da ƙanananmu kar mu yi sifa irin ta munafukai. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, muzabzabina baina zalika kenan. Yan raba kafa, yan raba wuta. Allah ya sa kuna ganewa. قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن زيد بن أرقم قال كنت في غزاة فسمعت عبد الله بن أبي كاجي متمي يزوكو كاجي شياب لكم يقول لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا من حوله ولئن رجعنا من عنده ليخرجن الأعز منها الأذل. وذكرت ذلك لعمي أو لعمر فذكره للنبي صلى الله عليه وسلم فدعاني فحدثته فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عبد الله بن أبي وأصحابه فحلفوا ما قالوا كغني فكذبني رسول الله صلى الله عليه وسلم وصدقه فأصابني هم لم يصبني مثله قط فجلست في البيت فقال لي أمي ما أردت إلى أن كذبك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ومقتك فأنزل الله إذا جاءك المنافقون فبعث إلي النبي صلى الله عليه وسلم فقرأ فقال إن الله قد صدقك يا زيد. Ku kula da wannan hadisin sosai ku fahimce shi. Abdullahi ibn Raja al-Ghaddani daga Isra'il ibn Yunus daga Abi Ishaq Amr bin Abdullahi Sabi'i daga Zaid bin Arqam. Isa daga Zaidu akan Zaidu ne, Zaidu ibn Arqam yace muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani yaƙi. Wani yaƙi ne? Yaƙin Tabuka ne, kamar yadda ya zo a riwayar Nasa'i, riwayar Imamu An-Nasa'i. Zaidu dan Arqam yace muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a lokacin an yaƙin Tabuk. Wata riwaya kamar yadda ahlul maghazi suka kawo cewa yaƙi ne na Banu Mustaliq. Imam Ibn Kasir Allah ya masa rahama ya rinjayar da wannan ra'ayi cewa Abdullahi ibn Ubay baya cikin waɗanda suka je yaƙin Tabuka. Don haka bai zai yiwu a ce kissan nan a Tabuka ta faru ba, tunda ai shi wato kattigin tsiyar mai faɗan maganan ma bai ma je yaƙin Tabukan ba. Da haka dole ya zama dai maganar ahlul maghazi din ne shine fa daidai, a yaƙin Bani Mustaliq ne. To me ya faru? Abdullahi ibn Ubay bai je yaƙin Tabuka ba. An tafi, ɗabi'ar munafukai da za a tafi gangin jama'a, tattaran jama'a gaba ɗaya da shi aka fita da sauran munafukai yan uwansa. Ka gani ya nuna wa me duniya da shi aka fita ko? Sai ya bi su yana kuskus, ya ce kar ku je, kar ku je, mun makale, kar mu je, kar mu je. Sai da aka yi tafiya aka yi nisa, wannan ya sullube, wannan ya sullube, wannan ya sullube, shi ma ya sullube ya ki zuwa. Har yanzu baka gane munafiki ba? To haka yake. Za a zo ana abin alheri, hayya hayya gayya hayya, da shi ake, amma wallahi zai sullube ko kuma zai je ya zagon kasa wa abu. Ku ringa fassara wannan abin da nake gaya muku a cikin abubuwa da yawa na rayuwa. Munafiki yana da wahalar sha'ani. Za a zo a yi abin arziki da shi a ɓoye, a rufe ƙofa, an ɗauka rimi-rimi lafiya, wallahi gobe za ka ji abin nan ya fashe. Ai ta tuhuma ana waye waye, kun shiga ɗaki ne kun rufe da munafiki a cikin. Abdullahi dan Ubayyu ya ja mutanensa ya ce kar ku je. Kuma haka yake yawanci in za a je yaƙi haka yake. Ina munafiki dama zai iya zuwa yaƙi, ko ya je sai dai rinka ɓuya, ba zai bari a kashe shi ba. To kun ji wannan sabanin? Wasu sun ce gazo Tabuk ne, a yaƙin Tabuka ne, kamar yadda Imam Nasa'i ya rawaito a sunan ɗin shi.
Amma wajen magazi, malaman magazi masu bayani akan yaƙuƙa da tarihi suka ce yaƙin Banu Mustaliq ne. Me dalilin su? Suka ce ai Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu bai je yaƙin Tabuka ba. To kaga wannan hujjar tasu tana da ƙarfi. Amma abu mamaki, a cikin Fathul Bari, ba fa kai ba nake nufi, sunan littafi nake nufi. Ba shi a cikin littafin Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, shi da ya zo sai ya inganta riwayar cewa wannan abun da za mu faɗa, wannan maganganun da za mu faɗa munafukai suka faɗa a yaƙin Tabuka ne ya faru. Ya inganta cewa a yaƙin Tabuka ne ya faru. Ya kawo riwayar Zuhair, ya ce a ciki tafiyar asaban nasu fihi shidda, mutane sun shiga wahala da kunci a ciki. To za mu je me ya faru, ya za a yi daidaita wannan matsalar. Na'am. Shi Zaidu ibn Arqam ya ce ina tare da manzon Allah a wani yaƙi. Shi dai Zaidu alhamdulillah bai faɗi wani yaƙi ba ne. Ya ce sai na ji Abdullahi ɗan Ubayyu ibn Salul, shine ra'asun nifaqi. In an ce ma waye president, shugaban ƙasa na gaba ɗaya na munafukai a cikin sahabbai a lokacin da ake rayuwa da manzon Allah, shine Abdullahi dan Ubay dan Salul. Shi ba sahabi ba ne. In nace ba sahabi ba, dan bai imani da annabi cikin cikakken imani ba, dan kada wani ya ce ai a cikin sahabbai an samu munafiki, kamar yadda yan shi'a suke faɗa. Ai ba a cewa wane sahabi ne sai in yayi imani na gaskiya tare da annabi kuma ya mutu yana musulunci. Da haka sunansa munafiki, amma yana rayuwa cikin me? Cikin sahabbai. Zaidu ibn Arqam sai ya ce sai na ji shi yana cewa la tunfiqu ala man inda rasulillah, kar ku yadda ku taimaki ku ciyar ga waɗanda suke gurin annabi Muhammadu cikin almuhajirina. Ma'ana kar ku taimaka musu, kar ku agaza musu, ku daina ba su taimako sabon annabin nan, ku daina ba su. Yanzu ka duba dan girman Allah, almajiran annabi, sabon manzon Allah suna cikin talauci, suna cikin buƙata. Annabi yana cewa a taimaka musu, a taimaka musu. Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu shi kuma yana bi gefe yana cewa kar ku ba su, kar ku ba su, kar ku ba su, hatta yan faddu, har sai sun watse, talauci da yunwa ya sa su watse su daina bin Muhammadu. Kun ga wannan magana ba Allah ne ya kawo ta ba. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ard walakin al munafiqina la yafqahun. Maganar da munafikan ne suke faɗa, Allah ya maida musu martani ya ce ayya, taskokin arziki na sammai, taskokin arziki na ƙasai na Allah ne, walillahi khaza'inu samawati wal ard walakin al munafiqina la yafqahun. Amma munafikai ba sa fahimta, ba sa ganewa. In sun faɗa sai Allah ya maida martani. Yanzu in banda munafiki ba, wa zai ce kar a taimaki na kusa da annabi? Man haulahu. Wala in raja'ana min indihi, kuma ya dada cewa in muka dawo daga gurin manzon Allah muka rabu da shi, wato muka dawo Madina, kaga kenan ana cikin tafiya ne ya faɗi haka. To shi wannan munafikin ne ke cewa in dai muka dawo Madina to lalle za a gane kure, sai masu ɗaukaka sun fidda ƙasƙantattu a cikin Madina. Yana nufin su munafukai su ne masu ɗaukaka, annabi da shi da sahabbansa su ne ƙasƙantattu. La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Wallahi in muka dawo Madina, wallahi masu ƙarfi masu ɗaukaka sai sun fitar da ƙasƙantattu, adilla kenan, daga cikin Madina. Yana nufin su munafukai da ƴan uwansa kafirai sai sun kori Muhammadu da shi da sahabbansa a Madina. Shine Allah ya daɗa maida musu amsa a nan ma ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wal mu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamuna. Izza, ɗaukaka na Allah ne, ba na wani munafikin banza ba.
Ɗaukaka da isa na Allah ne, wali rasulihi kuma na manzan Allah ne, walil mu'minin sannan kuma mu'minai ma su ma Allah ya ba su izza da ɗaukaka. Walakin almunafiqina la ya'lamun. Allah ya ce munafikai ba san haka ba. Ku lura a cikin suratul munafiqun in kana karanta duk abin da suka faɗa shi Allah ya ba su amsa. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Kaga abin da suka faɗa sai Allah ya maida musu amsa, wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Suka ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal adal. In muka dawo Madina daga tafiyan nan sai mai ƙarfi ya fidda mara ƙarfi. Allah ya ce ayya walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina. Suka ce la tunfiqu ala man inda rasulillah, kar ku baya da kar ku taimaka wa waɗanda suke kusa da annabi. Allah ya maida musu amsa ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ard walakinnal munafiqina la yafqahun. Allah shi ya ɗauki nauyi na maida musu ansa akan sharrin da suke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da ya raba mu da munafurci. To kun ji wannan maganar? Yanzu wannan magana ta daidai ne? Ba ta daidai ba ne. To bari ku ji abin da ya faru. Zaidu sai ya ce, Zaidu bin Arqam sai ce fa zakartu zalika, wannan maganar ta shugaban munafukai Abdullahi ibn Ubay ibn Salulu da ya faɗa, sai na gaya wa baffana, fa zakartu zalika li ammi, sai ce baffa shine Sa'ad bin Ubada, baffan nasu shine Sa'adu ibn Ubada. Sai ya ce ya baffana, kai ka ji abin da mutumin da yake faɗa? Ka ji fa cewa yake yi wai za a kori sahabbai da manzon Allah, su ne madaukaka, kamar yadda ya zo a riwaya Imam Tabarani da Ibn Mardawai. To amma dai tarihi ya tabbatar ba babban su ne na hakika ba, wato kawai kaman ka ce abokin babanka babba, sa'an mahaifinka ce babba, amma ba wai babba na dangi ba ne. Me yasa ya ce da shi babba? Saboda ai shine shugaban mutanensa, su ne Khazraj, kabilar Khazraj. Ko kuma a riwayar aka ce na gaya wa babbana ko kuma na gaya wa Umar, ko dai babban sai gaya ko kuma Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Wannan shakka ne. Amma a riwayar Tirmizi babu shakka din. In ka koma cikin hadisin at-Tirmizi ya ce kawai na gaya wa babbana ne biduni shakk. Shikenan shi kuma sai Umar din ko kuma shi babban nasa Sa'ad bin Ubada sai kawai ya tafi gurin manzon Allah ya gaya masa, haji ya Rasulullahi abin da fa ake faɗa. Daga nan malamai suka ce idan wani ya faɗi wata magana da zai cutar da addini ko zai cutar da da'awa ko zai cutar da wani bawan Allah, to ba munafurci ba ne a ce a gaya masa. Idan ka ji ana wani kuskus da za a cutar da musulunci ko za a cutar da wani bawan Allah, kai a gaban ka akai, to ɗaukan wannan maganan ka je ka isar don a ɗauki mataki, don wanda ake nufinsa da abin ya nemi kariya, to wannan ba munafurci ba ne. Kar wani ya zo ya ce an zo an yi magana wani munafiki ya je ya faɗa. Kai ne munafiki. Za a bari a cutar da addini? Ku gane menene maganar munafurci ba, menene kuma magana ta neman islahi da gyara. Yanzu nan Umar da ya je faɗa ko Sa'ad bin Ubada da ya je ga manzo Allah munafurci ne? Sai ya shiru. Kamar ai wata rana ne annabi ya zo ya yi rabo, ya rarraba abinci, ya rarraba taimako a masallaci, wani kawai a gefe, shi ma munafikin ne kawai a masallaci ba, sai ya ce tab hadihi wallahi hadihi ismatun ma urida biha wajhullah. Cika wannan rabon wallahi ba dan Allah annabi ya yi ta ba. Ta ji ba wannan rabon ba a nufaci Allah ba. Ka duba wai lokal mutum wani mutum ba, wai annabi ya yi kaso, wai ya buɗe baki ya ce wai ba dan Allah aka yi ba. Sai wani ya ce kai wallahi sai na gaya annabi. Yana gefen sai ce kai na rantse da Allah sai na gaya manzon Allah. Yanzu wannan ya faɗa munafurci yayi? Ba munafurci yayi ba. A yana da kyau a gane irin waɗannan tsinannu da suke cikin mutane. Duk wanda yake wani abu na kulle-kulle da zai cutar da da'awa ko cutar da addini, to.
To a faɗa dan a ɗau mataki, wannan ba munafurci ba ne. Kuma wannan sai yake nuna cewa duk matsayin mutum a cikin al'umma, duk ɗaukakansa, shugaba ne, jagora ne, limami ne, malami ne, ko ma waye, zai iya zuwa ya yi wani abu a cikin mabiyansa wani ya zage shi ya ce ba dan Allah akai ba. Wannan kuma zan idan ya koya maka tahammul, kada hawan jini ya kama ka, ka kasa bacci. Kana jin ai wane ya je ya ce kaza, yanzu duk abin da kai ɗin nan wane bai kaza yake cewa, shi ce ba komai, an gaya annabi ba. An cutar da manzon Allah da yawa, an yi masa ba daidai ba, ce ayya rahimallahu akhi Musa, Allah ya ji kan dan uwana Musa, Annabi Musa, wa qad uziya aksara min hada fa sabar. An cutar da Annabi Musa sama da yanda aka cutar da ni, yayi haƙuri, ni ma Muhammadu zan yi haƙuri. Kaje yadda sunna take fitar da abubuwa a fili ko? Yace wallahi sai na gaya masa. Aka je aka samu manzon Allah aka ba shi labari. Fada'ani fa haddathtuhu bidhalika. Sai annabi ya kira Zaidu. Kaga wannan wato ka kira in ka ji labari wane ya ce kaza, to ka kira shi ka ce wane abin da aka ce ka ce kaza ɗin nan haka ne, wannan ba laifi ba ne a shari'a. Wane an ce an kawo mun labari an ce ka ce kaza, a ɗanka ne, ƙaninka, almajirinka ne, wa kira shi gefe cikin mutuntawa. Annabi ya ce eh, kira shi. Sai na ba shi labari. Kullum annabi sai ya aika wa shi shugaban munafukan da ya faɗi magana, dan shi ba za a yi munafurci a wajensa ba. Fa arsala rasulullah ila Abdullahi ibn Ubay wa ashabihi. Annabi aika Abdullahi ibn Ubay wa ashabihi, da shi da almajiransa da mutanensa, jama'arsa. Ya ce ku zo, ku zo, labari ya zo mana kaza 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 kaza. To nan kuma annabi ba cewa yi wane ya gaya mini ka ce ba. To shi kuma wannan siyasa ce ta shugaba. Duk wanda yake jagoranci, idan ka samu information, to kada ka jefa wanda ya kawo information ɗin labarin, ka jefa cikin haɗari, ba a yi. Wani abu ne mai muhimmanci aka faɗa, to kar wanda ka zo ka gaya masa shi kuma ya zo ce wai wa ya gaya maka? A'a, wannan wa ya gaya maka ai ba shine case of discussion ba yanzu, ba shine issue ba. Ai wa ya gaya mini bai dame ka ba, kawai ka faɗa ko baka faɗa ba. Ka san idan aka rena ka baka da wayo, to za a ƙare ne akan musun wa ya gaya maka. In aka rena ka haka ne, kai ka kawo labari, yayi proving ya faɗa ko bai faɗa ba, amma kai da yake baka iya jidali ba, baka san halin mutane ba, ka riƙe wannan a matsayin makami. Za ka ɗauko bayani, kana bayani wane wane ka zo don ka tabbatar, sai ya dakata ce tsaya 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 tukuna, wa ya gaya ma? Daga nan sai a fara musu, a'a kaza, a'a kaza. Daga ƙarshe sai ce kaga in ba za ka faɗi wa ya gaya ma ba, na tafi. To kaga a nan ya gama rena maka hankali, yanzu kaga ya tashi ya barka a banza, kai baka sani ba shi ya faɗa ko ba shi ya faɗa ba, ya jefa ka cikin shakka akan wanda ya kawo ma labari. Kar ka yi ka ce a'a wa ya gaya mini daban, amma yanzu labarin ka faɗa na faɗa, baka faɗa ba baka faɗa ba, daga baya sai ka tambayi wa ya faɗa maka. To kaga annabi sai ya ce labari ya zo mana gashi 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 gashi, kuma ai labarin ne ya zo ko ka ce kaza ka ce kaza ka ce kaza. Kawai sai ya fara rantsuwa, wallahi wallahi tallahi, ya shiga abin nasu na munafukai, na kusa da shi ma su ma munafukan, na rantse da girman Allah, wallahi ya rasulullahi sharri ya kamana, wallahi tallahi ban faɗa, mu muka faɗi wannan, yaushe zan faɗi wannan, ni ne zan ce la yukhrijanna al'azu min al'adal, ni yayi ta surutu, yayi ta barin maganganu. Fa halafu ma qalu zalika, suka rantse da Allah suka ce wallahi su ba su faɗi haka ba. To kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'arsa idan aka kawo abu yana aiki ne da zahiri, sai abin da Allah ya sanar da shi da wahayi. Yanzu me ya bayyana gare shi? Ba su faɗa ba. Tunda sun rantse ba su faɗa ba, shi straight forward. Lokacin da aka je yaƙin Tabuka, waɗanda ba su je ba, waja al-mu'adhdhinuna min al-a'rabi, da bayan ya dawo aka zo aka yi ta layi, ana ta ba da hanzari, ana ta ba da uzuri, ana ta ba da uzuri.
Me yasa baka je ba? Ni ban je ba saboda kaza. Annabi duk ya karɓa, ya ce na karɓa abin da kuka faɗa a fili, wa wakala sara'irahum ila Allah. Wallahu ya ce wallahu yatawalla sara'ir. Sirri na zuciya a ɓoye, hakikanin dalilin da yasa ba ku je yaƙin Tabuka ba, ni ban sani ba dan ban san gaibu ba, na bar wa Allah. To kaga wannan ma yana nuna mana ashe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Ha, to yanzu wannan da ya san gaibu zai kira ya ce Abdullahi dan Ubay ka faɗa ko baka faɗa ba? Me yasa ba ku gane nusus? Me yasa ba ku gane bayani? A tunda ya riga ya san gaibu sai ya kira ya tambaye shi? Ai ya riga ya san gaibu. Kenan yana nuna annabi bai san gaibu ba. Dan bid'a da suke cewa annabi ya san gaibu kun rubta, kuma ba yaban annabi ba ne. Wannan wani kes ne daban, ba shi nake tattaunawa kai ba, amma dai mu riƙe shi a hanya zai taimake mu. Wallahi munafikin nan malam shi da mutanensa suka zo suka rantse suka ce ba su faɗa ba. Zai da ya ce fa kazzabani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa saddaqahu. Annabi ya ce Zaidu kai kuskure. A larabci kalmar kazzaba ana cewa akhta, saboda nauyin sahabi da matsayinsa ba a ce yayi ƙarya ba. Yawwa, annabi ya kuskurantar da ni, ya gaskata shi wannan munafikin, ya ce na yadda da abin da ka faɗa saboda ka rantse. Allah ya ba da labari akan munafukai, yahlifuna billahi ma qalu. Dama halin su ne. Allah ce wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim ne ko? Sun faɗi kalmar kafirci kuma sun kafirce bayan sun musulunta, amma za su rantse da Allah ba su faɗa ba. Yahlifuna billahi lakum litardaw anhum wa in tardaw anhum. Allah ya ce za su zo munafukai suna muku rantsuwa don ku yarda da su. In kun ma yarda da su, Allah bai yarda da mutane fasikai ba. Suka zo suka zabga rantsuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce shikenan, kai kai kuskure, kai kuma je ka kai gaskiya. Zaidu ya ce fa asabani hammun lam yusibni mithluhu qattu. Damuwa shine hammu. Hammu damuwa, ka san damuwa kamar kana tunanin wani bala'i zai same ka ya hana ka bacci na shine hammu. Huzun kuma bacin ran abin da ake ciki yanzu din ya riga ya faru. Allah kiyaye, an je an baka labari wani wanda ka aminta da shi ya maka sata, kai ba ma satar ce ta dame ka ba, a'a yanzu wani da nake tare da shi ashe barawo ne, yanzu ni wani zai yi wa sata. To wannan damuwar na ai abin ya riga ya faru ko, to shine huznu. La tahzan inna Allah ma'ana. Da haka hammu ya dame shi. Yau annabi ya ce abin da ya faɗa ba haka ba ne, ya kawo annabi labarin da ba haka ba, ya shiga uku, ina zai sa kansa. Shi kuma ya san tabbas dan Ubayy dan Salulu ya faɗi wannan magana. In ana rantsewa da komai a duniya zai rantse. Malam kaga illan munafiki ko? Ka duba ya faɗi magana kuma yana kan maganar, ya zo ya jefa ɗan uwa mumini cikin bala'i. To wallahi malam haka abin yake. In ka faɗa hannun munafiki wallahi zai je itafka tsiya ya zurma ka a ciki, in ba su abu sai kai kurkukun shekara 15 saboda munafurcin da munafiki ya maka. Bakin ciki ya ishe ka kana kwanciya a kurkuku, ka tuno ba ka yi wannan abun ba ba wani ne ya shiga ya fita kawai maka munafurci aka a wannan ɗinka. Yasa wallahi duk yanda za ka yi addu'a ka nemi Allah raba ƙarshen munafiki. Shi tsiyarsa munafiki ba a gane shi da riga, kuma tsiyarsa munafiki na gindin ka ne. Tsiyarsa munafiki fa wallahi munafiki za ka ɗauka in ka mutu shi zai zo ya ɗauki gawarka ya wanke kai ya kuka ya maka addu'a, amma wallahi maƙiyinka ne. Irin wannan ya za ka yi kuɓuta daga sharrinsa? Ai sai da addu'a. Ku kiyaye, ku bi taka tsantsan. Ya ce bakin ciki da damuwa bai taɓa samuna a rayuwata ba irin yadda ya same ni. Fajalastu fil baiti, na zauna ma ni a gida kawai. Fa qala li ammi, bafana sai ya ce da ni, waye bafana? Shine Sa'ad bin Ubada, wanda ya kai labari, shi kuma annabi ya kira sahibul qissa din wanda aka yi a gabansa, shi ya kira ni.
Yace ma aratta ila an kazzabaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a wa makataka. Yace kai ya aka yi ka kai labarin da har annabi ya nuna kai kuskure kuma yake fushi da kai. Wa makataka, almakt shine fushi, fushin da zai iya jawo azaba. Malam zance ya ɓaci ba. Bawan Allah ka duba yayi ikhlasi, ya ji tsoron Allah, yana neman za a kawo gyara. Mala ya faɗa tarkon munafiki. Shi munafiki ba zai iya tattara ƙur'anan nan gaba ɗaya duk ya ɗora su, ya danna hannu ya buga rantsuwa. Wannan abin da yake nuna malam ba fa koyaushe ne in mutum wani zo rantsuwa kawai sai ka ɗauka haka ba ne ba. In munafiki ne zai iya rantsuwa kan ƙarya. Zaidu ya ce a duniya da ya sani duk da gaskiya yake faɗa da bai kawo labarin nan ba. A riwayar Imamun Nasa'i ya ce gashi mutane na nima kaina sun zo sun fara zargi na, mun je mun ɗauki labari mun kai wa annabi, ashe labarin ba haka yake ba. Me yasa aka ce ba haka ba ne? Annabi ya ba wa Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu gaskiya. Kai kuma da ka kawo labarin an ce ba haka ba ne. Daman haka kuke, ku ce ku ɗauki labari, ku ce ku faɗa ba haka ba ne. Zai iya yiwuwa ka zo da gaskiyar, in munafiki ya fi ka iya zance, ya fi ka loga, wallahi ya zubar da kai, kai ka faɗa, kai mai gaskiyar kuma ka faɗa rami. Da haka duk wanda zai faɗa da munafiki ko zai yi jayayya da munafiki, wallahi ya shirya. Zai daga ka sama ko ka daga shi kana tsammanin zaka zubar da shi, sai ka zo zaka zubar da shi sai sun koya fizge kafarka, sai ka fara faɗuwa kafin ya zo ya danne ka kuma daga baya. Kaga taimakon Allah malam, Allah mai adalci, Allah mai gaskiya, Allah mai tausayi, Allah mai jin ƙai. Kwatsam bawan Allah na yana gida yana cike da bakin ciki, sai ga Allah ya saukar da aya tana supporting dinsa. Ciwa Zaidu ibn Arqam ya ce kawai sai gashi Allah ya saukar da aya. Fa anzalallahu ta'ala idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Yatai yatai har inda Allah ya ce, ya ce Allah ya saukar da alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Kaji su ne waɗanda suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillah, kar ku ciyar, kar ku taimaki waɗanda suke kusa da annabi. Ba shine maganar da Abdullahi dan Ubay ya faɗa ba, ba ita ba ne kuma ya zo gaban annabi ya rantsa ya ce bai faɗa ba. To ga Allah ya tabbatar da din ya faɗa, la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Da faɗin sa wala irja'ana la irja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Fa ba'atha ilayya an-nabi, kawai sai annabi ya aika mini ni Zaidu dan Arqam, ya ce Zaidu zo albishirinka. Annabi ya aika masa ya ce taho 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 zo, Allah ya saukar da aya ya goyi bayan ka. Ina wannan fushin da annabi ya yi da shi ya tafi, ina wannan kuskurantar da shi da annabi ya yi gaskata munafukai, zance ya kare. Ai mai gaba ɗaya mai sama ya yi bayani. Daga nan manzon Allah ya daɗa sanin cewa ashe a Madina yana rayuwa ne da mutane munafukai masu wahalan sha'ani. Ka kula, kai shugaba ne, kai jagora ne, ka kula da mabiyanka. Akwai waɗanda za su kulla sharri su yi bala'i, in ka kira su za su nuna ba su yi ba. Kar ka saki jiki cewa ba su yi ɗin ba, sai dai ka ɗaga ƙafa ka jira har abin da Allah zai. Abin da muka faɗa na daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa. Allah kare mu da sharrin munafukai, kare mu da sharrin masu sharri da bala'in masu bala'i.